Assalamu alaikum warahmatullah. Mafiyan mutane idan suna trading, sai ku ga hankalinsu a tashe, ƙirjinsu na bugawa, har heart attack ma zai kamar zai kama su. Me ke ja wannan? Abin da ke ja wannan shine abubuwa guda uku. Na farko, baka da trading plan. Na biyu kuma, kana trading da emotion. Na uku kuma, baka da risk management. So kaga emotions yana kashe traders sosai. Za ga mutum irin gabaki ɗaya irin bai san ma yadda zai controlling emotions nashi ba idan yana trading. Za ga abin zai riƙa sa jinin shi na hawa. Na farko kenan. Sai kuma irin in baka da risk management, kaga in baka da risk management, baka san nawa ne za ka yi losing ba, ba ƙila ma baka sa stop loss ba. Irin ka shiga trade ne irin kawai kai dai kai making profit, baka riga ka yi deciding nawa ne zaka iya losing ba. So shi yasa idan zaka shiga trade, ko ka kasance cewa irin ka shiga trade, SL naka ya kasance a wurin da ka san cewa you can afford to lose. At that ne za ga cewa irin ko kana cikin trade ma, sai ka je kai har sabgoginka ma ba ruwanka. So da ka riga ka yi analysis, ka san cewa in ya je taɓa SL naka, ka riga ka san nawa za ka yi losing. In kuma je TP naka, ka riga ka san nawa za ka yi gaining. Already kana da plan. Sannan kuma na ƙarshen shine risk management. In baka da risk management, ko da kana da trading plan, akwai matsala. Saboda me? Ka yi risking fiye da abin da za ka iya affording ka yi losing. So kaga wannan kuma zai sa irin kana trading ƙirjinka na bugawa, irin hankalinka tashe, har BP ma ya kamar zai kama ka. So a taƙaice kenan, idan har baka so ka kasance cikin irin wayannan, ka kasance abubuwa guda uku nan ka avoiding nasu, shine emotions, risk management da kuma trading plan. Risk management kasance kana da shi, emotions ka kai trading da shi, sannan kuma trading plan ka kasance kana da shi kuma yi tallying da risk management naka. So a taƙaice kenan, kar ka kasance cikin wanda suna trading ƙirjin suna gib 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 gib. Assalamu alaikum.